Kamar yadda kuke gani, nan wallet ita ce, kuma ina da ₦175,000, kuma a gabanku zan cire ta. Idan na cire ta, zan nuna muku kuma yanda ne na samu wayannan abubuwan, kuma sai ku bi step by step ku samu irin wayannan abubuwan. So ba tare da mun ɓata lokaci ba, zan nuna muku yanda zan yi withdrawing. Kamar yadda kuka ga a nan wajen an rubuta withdraw, zan danna. Kun ga suka tambaye ni, suka ce "Your withdrawal will be processed on Friday." So kamar yadda kuka ga sun rubuta, sai ranar Juma'a za su saka min da kuɗi. So I'm not in a hurry, zan saka yes. So
3 hours later.
Zan danna yes. Sun tura min email, sun turo min email ɗina. Yanzu za ku ga yana pending. So yanzu kun ga na riga na cire kuɗin. In kuka lura nan gurin, za ku ga an saka pending. Zan je in duba email ɗina in confirming. Ina confirming kuma shikenan, kuɗi na zai sauka a cikin account. So kafin na shiga in nuna muku yadda nake samun irin waɗannan kuɗaɗen, bari zan nuna muku wasu kuɗaɗe da na ciccire kafin wannan wanda na cire yanzu. Kuma kar ku damu, zan nuna muku hanyoyin gaba ɗaya da na bi yanda nake yi nake samun irin wannan kuɗaɗen. In kuka lura, za ku ga nan gurin na cire 174,000. Kun gani? Wannan tun August ne. Kun gani? Tun August last year kenan. Tunda ba mu daɗe da shigowa wannan sabuwar shekarar ba. Kun ga tun August nake cire kuɗi. Kun gani, nan 14,000, nan 9,000, nan 14,000, 5,000, haka dai, it depends. Bari in je next page ku gani. Kun ga next page ɗin ma nan 21,000, 9,000, 12,000, 12,000, dubu. Ku dinga karanta dates ɗin, za ku dinga gani yanda nake cire kuɗin. Haka haka in na tafi za ku dinga ganin 4,000, 4,000, dubu. Kusan duk sati sai na cire kuɗi a account ɗin nan. Kun ga nan gurin 33,000, 19,000, 9,000, 15,000, dubu sha. In fact, every week, na manta wane week ne ya zo ban cire kuɗi daga wannan website ɗin ba. Ga 12,000, 4,000, 4,000, 4,000, it depends. So yanzu za mu shiga, zan nuna muku yadda nake aikin da nake yi nake samun wannan kuɗin. Zan ajiye link a ƙarƙashin bidiyo ɗin nan yanda za ku samu access kuma ku buɗe wannan manhaja mai albarka. Kar ku manta ku buɗe da link ɗin da zan ajiye muku yanzu a ƙasan bidiyo ɗin nan, sabida ba na son ku dinga zuwa kuna dawowa. Wasu suna tambaya ta da dama in na bidiyo babu link, babu link. So yau zan ajiye muku link a ƙasan bidiyo ɗin nan, shi za ku danna in za ku yi registering wannan website ɗin. So shi dai wannan website ɗin da kuka gani ana ce mai Owodaily. Kuma da kuna bi na a TikTok, za ku ga ina yawan magana akan wannan website ɗin, yanda yake kuma yanda ake amfani da shi, saboda ɗaiɗaikun students ina ne ma ba sa amfani da wannan website ɗin kuma suna ciran kuɗi da shi. Kuma ina ɗaya daga cikin top 50 affiliates na wannan website ɗin. Kuka lura, ni ne na bakwai. So tunda kuka ga na yi ranking a ci gaba ɗaya platform ɗin nan kakaf ɗin shi, ni ne na bakwai wanda suka fi participating a cikin wannan website ɗin. Kusan zan iya kallon kaina a matsayin wanda ya san wani abu a cikin wannan platform ɗin wanda zan iya koya muku kuma ku samu alheri. So idan kana son ka samu kuɗi da wannan website ɗin, ka nutsu da kyau, ka tsaya har ƙarshen bidiyo ɗin nan, kai duk step by step ɗin da na bi. Insha Allahu na maka alƙawari za ka samu kuɗi, ba wai ƙananun kuɗi ba, da wannan website ɗin. So a gurguje zan nuna muku hanyoyi uku rak wayanda ake samun kuɗi a wannan manhajar da ni na sani. Ban sani ba ko wasu suna bin wata hanyoyin suna samun kuɗi, amma ni personally Hanyoyi uku nake using nake samun kuɗi da wannan. Kafin mu ji wa'innan hanyoyin, ya kamata mu san ma menene like wannan website ɗin ya ƙunsa. Shi dai wannan website ɗin ana ce mai freelancing website. Shi website ne da yake haɗa waɗanda suke son a musu aiki da waɗanda suke yin aiki, ya haɗa su guri ɗaya. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga nuna muku steps guda uku da ake yi ake samun kuɗi a wannan website ɗin. Amma kafin komai ma, zan nuna muku yadda ake buɗe account ɗin Odaily ɗin nan. Abu na farko da ya kamata ku yi shine ku danna link ɗin nan da zan ajiye muku a ƙasan bidiyo ɗin nan. Za ku ga na saka Odaily. So nan za ku danna, sannan za ku cike information ɗinku da sunanku, ku saka email ɗinku da komai. Sannan zai kawo muku wajen payment, za ku biya su ₦5,000 da ₦70. Wannan shine kuɗin rajistar shiga wannan website ɗin. So daga wannan step ɗin za ka ga ka samu access to komai. Kamar yadda na gaya muku, shi wannan website ɗin za ka iya ba da aiki, za kuma iya baka aiki. Bari da nuna muku ku ga ayyukan da na ɗan yi wanda aka bani. Kun ga wayannan ayyukan, irin ayyukan su Instagram ne, su like, su subscription, duk na ɗan yi su haka dai, amma ba su suke bani kuɗi sosai ba. Kuma sannan ni ma zan nuna muku yanzu ayyukan da na ɗan babbada. Na samu wani mutum yana buƙatar subscribers a YouTube, na ƙara mai subscribers ɗinsu, shi kuma ya riga ya biya ni kuɗi. Abubuwa dai da sauransu. So hanyoyi guda uku da ake samun kuɗi a wannan platform ɗin ba su wuce kamar haka ba. Number one, wannan hanyar bai wuce ka gayyato wani ba da link ɗinka. Idan ya shigo ya rajista, kamar yadda yanzu na gayyato ku kuka yi rajista da shi through my link wanda na ce ku yi rajistar nan, zan samu rabin kuɗin ku. Za su bani 2,500. So yanzu kaga kenan in dai ka gayyato wani, kusan zan ce an dawo maka da rabin kuɗinka wanda ka yi rajista. So kaga it's a win-win. Idan ka gayyato mutane biyu, an dawo maka da kuɗinka gaba ɗaya da ka yi rajista. So haka haka haka, idan kana da friends guda 10 ka gayyato su, kuɗi za ka samu. So wasu ta wannan hanyar kawai suke samun kuɗi da wannan platform ɗin. Wannan abun kuma ana ce mai affiliate marketing kenan, through referrals kenan. So wannan hanya ita ce guda ɗaya a cikin guda uku nan da ake samun kuɗaɗe. Yanda ku za ka fara gayyato mutane ba wani abu ba ne mai wahala. Shiga za ka yi application ɗin ko kuma website ɗin, ka duba inda aka saka your referral link. Wannan link ɗin za ka zo ka kwafa, sai ka dinka sharing ɗin shi wa mutanen da kake tunanin za su yi rajista, an kai musu bayani. Hanya ta biyu kuma shine wayannan ƙananan ayyukan da ake yi. In ka dage za ka iya yin aikin 2,000 a rana, za ka iya yin aikin 1,000 a rana. So wannan zai ɗan iya baka kuɗi, amma ni ba na yin wannan ƙananan ayyukan gaskiya. Saboda wasu ayyukan idan kuna scrolling, in kullum kullum kuna shiga, za ku ga inda ana baku aikin ₦10 10, za a zo a dinga baku aikin ₦50 50, wata ran 100, wata ran aikin 2,000, wata ran aikin 2,000, wata ran aikin 5,000, aikin 10,000 guda ɗaya za ka iya samu. So amma ba za a iya dinka unlocking maka irin wa'annan ayyukan ba har sai in kana shiga kana yin wa'annan ƙananan ƙananan ayyukan. Amma to be very very honest, wannan hanyar ta samun kuɗi ni ba na yin ta saboda ban da time inda zan shiga in ta yin aiki ana biya na ƙananun kuɗi. Hanyar da na fi da kuma na fi samun kuɗi ita ce zan gaya muku ta ƙarshe. Amma kafin na gaya muku wannan hanyar, ya kamata ku yi subscribing to wannan YouTube channel ɗin, sannan ku danna ƙararrawar da take kusa da subscription button, yanda in dai na saki sabon bidiyo za ku dinga gani. Well, hanya ta uku nan ba wata ɓoyayya hanya ba ce. Amfani za ka yi da mutane ka samu kuɗi. Bara muku bayani. Ba ana baka dama kai ma kai posting ɗin job ba? In ba ku manta ba, in wasu a cikin ku sun san menene Opay Bank, wasu ba za su sani ba. To amma Opay Bank wani banki ne haka da ake buɗe shi da number waya. So lokacin da ya fito, kamar shekara ɗaya baya ne ya fito, su kansu kamfanin suna son mutane su buɗe wannan bankin. So sai suka yi wani abu, suka ce duk wanda ka gayyato ya yi buɗe wannan Opay Bank ɗin, za su baka ₦800 kyauta, kuɗin ka gayyato musu mutum. So I could still remember na yi amfani da wannan damar sosai, na samu manya-manyan kuɗi. Kaga in ka gayyato mutum ya buɗe wannan Opay ɗin, za su baka ₦800. Kai yanzu abin da za ka yi shine Ka ɗauko wannan link ɗin naka na OPay wanda in an buɗe ta shi za su baka ₦800. Ka zo Owodaily, ka ba wa mutane aiki, ka ce su buɗe a wannan OPay ɗin through wannan link ɗin naka, za ka ba su ₦100 100. Kaga yanzu idan ka saka mutum 500 suka je suka buɗe OPay ɗin nan da wannan link ɗin naka, kaga za ka samu 800 so 500 kenan OPay za ta biya ka. So kai kuma kaga duk cikin 800 takwas ɗin nan sai ka dinga tsara ₦100 100 kana biyan mutanen nan. Kaga ka tashi da ₦700 700 riba kenan. I am communicating? I just hope kuna fahimtar abin da nake gaya muku. Kun gane? So kaga haka za ka yi ta biyan mutane, kawai ka ce a buɗe OPay Bank, kai kuma za ka biya su ₦100 100. In dai suka buɗe OPay Bank da referral link ɗinka, OPay Bank za su baka ₦800, kai kuma za ka zaɓi ₦100 a cikin OPay Bank ɗin nan ka biya su. As simple as that. Kaga yanzu idan ka gaito mutum 500, ku buga mun ku gani, za ka samu kuɗi ba wai ƙaramin kuɗi ba. Dan a rana idan ka iya takunka za ka iya samun sama da miliyan 1 kafin abin ya zo ya cika. So yanzu abin OPay ya cika a Owodaily. Yanzu kamar sun daina ma karɓar aikin OPay saboda mutane sun gano abin, suna ba da aikin OPay sosai, saboda students ina da suka register course ina na freelance, na gaya musu wannan sirrin, sun maza da yawansu sun je sun cika a gurin nan. So yanzu sun daina karɓar aikin OPay Bank. So amma dabarar da za ka yi yanzu shine za ka nemo wani application ko kuma wani manhaja ko website da suke biyan mutum idan ka gayyato musu mutum. Kun gane? Sai ka ɗauko wannan link ɗin naka wanda in an bi ta link ɗinka, sai ka je Owodaily, sai ka ba da aiki. You get me? Za ka ba da aiki, ka ce a buɗe wannan manhajar taka. Kai kuma in manhajar nan ta baka kuɗi, sai ka ɗan tsakuri kaɗan a ciki, sai ka biya mutanen Owodaily. Idan ka iya takun nan naka, za ka iya samun kuɗi, manyan kuɗi, ba wai 10,000, 50,000, za ka iya samun 200,000, 500,000 a satin farko, saboda akwai students ina da suke samun irin wannan kuɗaɗen daga joining course ina. So idan kana son ka samu wasu hanyoyi waɗanda ake samun kuɗi a online, akwai wani course da na compiling na Hausa e-commerce. A ciki ina koyar da affiliate marketing, ina koyar da freelancing. Freelancing, in ba ku sani ba, ku duba previous videos ina, za ku ga na yi magana akan yadda za ka dinka samun clients daga Turai, kana aiki da suka koyi wani skills da sauransu. If you guys are interested in that course, shi ma zan aje link ɗin course ɗin a ƙasa, za ku ga na saka e-commerce course. Za ku iya shiga ku yi registering. ₦10,000 ne, end of this month zan mai da shi ₦20,000. So if I were you, I will rush and go and register. Thank you, sai mun haɗu a video na gaba. Kar ku manta ku danna mun subscription button. Duk mai magana ko tambaya ya aje comment section, ni kuma insha Allah zan duba from A to Z, zan yi answer ɗinku. See you guys in my next video. Peace out.